Hajo, zuciyata sam ba ta gamsar da ni bisa wannan abu da muke aikatawa ba.
Ai ba mu da zaɓi.
Na rasa yadda zan yi ɓullo miki da wannan maganar, amma gaba ɗaya zuciyata ba ta amince da wannan ƙazantar da muke aikatawa ba. Ni gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba.
Wai me yake damun kamar takamamme tukunna? Ka kwantar da hankalinka, ba wanda zai san halin da muke ciki. Kuma ma idan ma ya sani sai me?
Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Alhaji, yanzu nan wasu mutane suka ƙwanƙwasa min gate. Ina buɗewa sai na ga sun riƙo Hajjo hannu biyu. Wai a bakin titi suka same ta tana tafiya sai tangaɗi take yi.
To ina zuwa za ka ci. Abu, abin da ya kamata yanzu a nan kai, don Allah ka mai da hankali a gaba da aikinka. Ka daina rarraba hankalinka tunda ita ta kai ga yin haka. To ba don an riko ta an kawo ta wurinka, kai ka jawo min ita ka kawo ta ba? Ai kaga da an yi ɓana ba a san inda za ta nufa ba. Abin da nake so da kai, ka mai da hankalinka sosai akan ƙofar inda na saka aiki.
To.
Ka daina yawo da hankalinka.
To.
Don yawo da hankalinka shine ke yawo da hankali.
Ban san lokacin ma da ta fita ba ne.
Ka gani? To kwanciyar hankalinta ko kuma jin lafiyarta, to jin daɗinmu ne gaba ɗaya da kai. Eh, har da kai. Wallahi. Saboda haka, mu yi haka. Magani na sha yin magani, na yi magunguna, amma na samu zan je in same ta. Kaga har yanzu bata buɗe ido ba tafiya take wannan magar-magar. Zan yi shawara in ga abin da za a yi don ba zan sake akan maganin nan ba. Ko ma ina ne sai a shi. Kaga tafiya ta ko? Ajo? Ajo? Duk abin da ake ta yi da hanyar nan da fiyoki da dai da duk abubuwan da aka yi zuwa nan baki ma san me ake yi har yanzu? Na hajo. Gaskiyar magana baki kware ba har yanzu. Duk abubuwan da ke ta nema ana ta ba da abubuwa an ci an za a yi magani kullum, to har yanzu baki warware ba. Satin nan mai zuwa tafiyar da zan yi zuwa Qatar ya kamata in kai a yi miki biza don a can za a fi samun magungunan da za a yi a nan ne abin yaƙi. Wajen abin da ya sa ce ki zo za mu tattauna da ke. Amma magana ne ke so mai da ke na fahimtar juna. Ba na rigima ba ne, ba da rigima na ɗauko ba. Na kula da wani abu da yarinyar nan fa da take hannunki. Sani da cewa wannan yarinyar ba ke kika haife ta ba. Amma buƙata ta da duk wani mutumin da yake tunanin yake ganin ki yana so ya ga cewa tamfar ke ce kika haife ta. Tunda ita ce kuma ni nake auren ki.
Saboda haka don Allah dan Annaba ki daina barin yarinyar na sasa kai haka. Ta kai mun zanen da za a rinka mata hada, a koya mata wannan, a koya mata wannan. Hatta sallar nan a rinka sa ta tana yi mana cikin lokaci don Allah. Bacci haka yarinya ta bacci.
Haba Alhaji, yanzu duk abin da nake a gidan nan baka gani ba? Yarinya ta kai shekara 5, ya kamata a ce tana jin magana, ba ta da aiki sai bacci kaman kasa. Ya kake so na yi da ita ne?
Kinga, kinga, kiran ki na yi mu taru mu gyara. Ba kiran ki na yi da wani magana ba, kuma ba da wani hali na ɗauke magana da ke ba. Kin gani? Sai ki juya magana wani lokaci ga magana ba da faɗa ba ne ba da komai ba. Eh? Yanzu kin ga abin da kike mun nan ya kin mun kin kyauta mu? Da baki da komai a gida? Na bayar an kawo nama ba na gida an kawo miki naman miya. Kawai yau kin ga da kashi a ciki wai har da ihu ki ɗauka hannu ki sa aka yi haba hajiya. Eh? Me dalilin haka?
Alhaji, wai me yasa ne ni a gidan nan? Duk abin da na yi bana gwaninta. Yanzu duk abin da nake a gidan nan ba zan taɓa yin gwaninta ba?
Kinga, Allah ba ki haƙuri. Abin magana.
I want to see you.
Ah, ina za ka?
I want to see Alhaji.
Waye Alhaji? Kai, ya ne?
Huh?
Ka tsaya mana.
Mr. Man, I say I just come to see Alhaji.
Alhaji for gida na Hausa ba no Inyamuri.
I know, sir.
Ah, No.
Na Alhaji TJ. Go and tell you na Samuel.
No.
Ya haka? Abu,
Yeah, Alhaji. I just come to see this gate man no good man o. No be good man.
Alhaji ka san shi ne?
A ina ba san shi.
Why do I like?
Eh san waye?
Na Samuel, sir.
Kai. Me ne ya kawo ka? Me ka zo yi?
You don't know me again? Na Samuel. Ah, I just come to see you, sir.
Kai, bari ga maka. Idan kana ɗan yauce yauce ka shigo kai, me yasa ka buɗe wa wannan mahaukaci?
A to ai sanda na tambaya waye kawai yana shigowa sai turo wai
Ban yadda ba.
Alhaji, you don't forget.
Wannan ba gidan ya
Wait now. Kai, I said I come to see Alhaji.
Zan ɗauko addan Sare kan
Kai baya da hankali. Mutanen mu na nan haka, mutanen mu na nan haka masu ara.
Alhaji, I come to see you now.
Fita, go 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 go.
This is no good oh. You don't forget me.
Kai go. Wannan ba wani forget. Go go.
Je ka.
This is no good oh. I just want to see
Ka je na ce.
Tura tura shi. Tura shi.
An taɓa haka?
Ba na taɓa haka. Ai kai ke mana wani jajaye. Kai kake mun jajaye. In kana mana irin wannan zan kwaɗa maka mari.
Ni ban san shi ba fa.
To me za ka buɗe ƙofa?
Wai Alhaji yake nema.
Kawai shi ke zai ka buɗe ƙofa? Ba ni san irin wannan. Ayo kai mahaukaci mana. Ta cewa mahaukaci ne.
To mahaukaci ya zo ya neme ka har gida?
Haba. Ba ka mai gadi ba da ya buɗe. Ki dawo mana ki
To da mai gadi ya buɗe in ba wani halaka tsakanin ku ka ce mahaukaci ya zo har gida yana cewa Alhaji. Me yasa bai je wani gidan ba?
To buɗe masa. Hajo, me yasa kika zaɓi wannan hanyar wadda ba za ta kai ki ko ina ba, ko ba za ta kai ta ɓulle miki ba?
Duk wata hanya da nake tunanin za ta ɓulle a toshe take. Wannan hanyar ita kaɗai nake tunanin a buɗe take, shi yasa na zaɓi da in bi wannan hanyar.
Hajo, saurare ni kyau in gaya miki. Wannan hanyar ma take so ki bi. Wallahi ki wa kanki ganganci. Don akwai haɗari mai yawa a cikinsa.
Na zaɓi wannan hanyar ne, duk tsanani duk wuya, in dai daga baya zan samu sauƙinta.
Hajo saurare ni. Nan ko kika ce za ki bi ta haka. Ki sani a matsayina na mijinki Ba da amincewa na ba, ba da yadda na ba, ban yafe ba kuma ban lamunta ba har cikin zuciya na nake.
Ka amince min na tafi, Alhaji. Don ina ganin baka da wata hujja da za ka faɗa min da ta wuce ka ce in tafi.
Fitarki a gidan nan yana cike da wasu abubuwa da dama a ciki kuma hadda rayuwar Amal.
Baka da wata hujja da za ka faɗa min ya hana ni tafiya. Wannan su ne kalaman da kake sa ni ya hana ni tafiya, amma wannan karin ba zai hana ni tafiya ba, kuma ba zan saurari kalamanka ba.
Ah, Hajjaji, har an fito ne?
Eh, an na fito.
To, Hajiya, dama na so in ganki ne saboda akwai alfarmar da nake so ki yi.
Ina sauraron ka.
Dan Allah, dan Annabi Hajara, ni na san akwai wani abu da yake so ya faru da ke. Amma Hajara, barin gidan nan ba shi ne a ala ba. Ki yi haƙuri ki zauna. Domin kin ga in ba ki a gidan nan mu kuma ba mu san yadda za mu yi ba saboda ke ce gatanmu a gidan. Ki yi haƙuri.
Shikenan. Kar ka damu, za a yi haka.
To, na gode Hajiya.
Zan iya yin haka.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Ba komai.
Yawwa. Yawwa.
Abu, gaskiyar magana duk in ka bi doro maganar gaba ɗaya, wannan ne tafi da gaskiya. Wato duk wani abin da ka sani a sha'anin aure baya bushi tsakana da ita. An yi iya ƙoƙari na kasa.
Ya Alhaji, abin da za ka yi la'akari da shi, duk wata cuta fa da Allah ya kawo ta duniya an kawo maganinta. Kuma babu cutar da ba ta da magani. Ko duk duniya kuma haka ne.
Ni ne abin yake damu kuma ni na san yadda abin yake tafiya. Tilas na gaya maka, tunda ka san ba na koyi maka duk wani magana na. Ka gane? Amma an buga an buga na yi iya abin da zan yi. A samu ba.
To yanzu Alhaji, ya za a yi kenan?
A da za a yi abu za ka yi sani shi yasa nake
Ta za a yi na rayuwa haka malam? Na yi haƙuri na ɓoye sirrina, amma har an ƙure ni, wallahi ina cikin matsananciyar rayuwa.
To shi kenan, zan ba ki shawara, amma sai can cikin dare.
Cikin dare kuma, ta ya za a yi mu haɗu a cikin dare?
Ai ƙoƙari za ki sake fitowa kamar misalin ƙarfe 2 na dare, sai ki zo ki same ni, ina nan a gate.
Habu mai gadi, ina son magana da kai.
Hajjo, lafiya dai ko?
Ba yanzu ba, zuwa anjima, ina so akwai maganar da za mu tattauna, anjima ka same ni a ciki.
To shi kenan.
Cutar da wani bai zama mafita ba. Inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Hello? I say, where are you now? Oh, on the road. Okay. Yes, I know the place. I know the place. Okay. Stay where I am. Eh, ka tsaya wurin na ce ga nan zuwa. Ah? I'm coming now. Yes.
A kullum ƙara rikita ni kike Hajara. Ban san me kika gani Har ya ja hankalinki game da ni ba.
Zuciya ba ta da ƙashi. Ban isa na hana kaina ba abin da take so game da kai.
Na rasa me kika gani tare da ni wanda yake jan hankalinki. Inda za ki yi haƙuri za ki gane nan gaba cewa samsam ban dace da ke ba.
Na fuskance ka, kana kaskantar da kanka ne saboda kana mai gadi ko? Ban taɓa son Alhaji ba. Kawai na biyayya ne wurin iyayena saboda ina buƙatar aure. Shi yasa na auri Alhaji. Baka da kuɗin da za ka bani. Kawai zuciyata ce ta aminta da kai. Me yasa ba za ka bani abin da nake buƙata a wurinka ba?
To yanzu me kike so, Hajara?
Da rai da akwai rabo, mai haƙuri ke shan yabo. Duk abin da ka yo ƙarshe shi kake girba. Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Biwa zuciya shi za ya sanya kanka kai kwara.
Na gaji da gurbatacciyar hanya. Yanzu zan sama wa kaina mafita. Yanzu me kake so na yi?
Haba, haba dan Allah Hajara, da girmanki. Iya, da wani ido kike so duniya ta kalle mu? Hmm?
Na ƙure tunanina, amma yanzu na baka wuƙa da nama. Kar ka bani haƙuri saboda yunwa ba ta jin haƙuri. Gaya min wace hanya kake so na bi.
Bayan wannan hanyar akwai wata hanyar, sai ki sake tunani.
Ajo. Tun ina lissafi na ga lokaci ya kawo akan batun tafiya ta, don wannan karon da wuri nake so in bar ƙasar nan. Zan tafi ƙasar waje kamar yadda nake zuwa. To ban ma ankara ba sai da na duba jiya sai na ga komai da komai na ya zo. Daga zan tafi, in kuma na tafi zan ɗan ja kaɗan. Zan ɗan kwana 2 a can.
Ni kuma ya za ka yi da ni, Alhaji?
A'a. Ai abin da ke ganin yanzu, ai ke babba ce. Za ki iya tsaya da kafarki, za ki iya kula da kanki. Eh, ban ga wani dalili na ya nake abin nan. Ni ca nake koma za ki ce da ni ya za ka yi da wannan yarinyar? In ce da ke eh, ni shi ma na kwana ina ta tunanin maganar yarinyar nan. To amma saboda inda za a riƙe min ita shi nake ta damuwa. To amma ba komai. Allah zai maganin abin. Ca nake shi za ki tambaya?
So nake na san halin da nake ciki. Dan ka san ba zan bi ka ba.
Ai, ba za ki bi da dan ma hakan ma da ba za ki bi nan ba da na sani sai na ɗan ci maganin abin nan. Yawo. Shi yasa na baki wannan abun wanda ke na tabbatar an daɗe dogon lokaci kina da buƙatarsa. Ah, don Allah Hajo, ina neman alfarma a gare ki. Ko za ki min?
Alfarma? Wace irin alfarma, Alhaji?
Karanta takardar tukun, ki natsu. Sai mu yi maganar yanzu. Duba ka duba ta duba takardar.
Haba Alhaji, na gaji da zaman gidanka. A matsayinka na attajiri, me ka taɓa yi min? Me ka taɓa tsinana min? Da har kake tunanin in zauna a gidanka? To ba zai yiwu ba, ba zan zauna a gidanka ba. Na gaji.
Hajo, abin da nake faɗa miki shi ne, ki tunanin ki kaf babu wata magana da na gaya miki wanda har zai zama da ɓacin rai. Kika tashi kika tsare ƙafarki kika dinga gaya min magana. Kowa duk wani mai iyali yana tare da matarsa. Walau suna kwance ko kuma a'a suna cikin tattaunawa, tana taimaka masa yana taimaka mata. Ta wani harkoki na duniya game da lahira. Amma ni yanzu ke kana da bacci, ke baki yi ba, haka za mu ga dare mu ga rana. Don Allah don Annabi ya kamata ki Ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi tunda ba abin da na faɗa miki.
Tafiya fa sai na tafi gidanmu yau. In har ka ga ban fita ba, ban tafi ba a yau a gidan nan sai an fita da gawata.
Don Allah ki daina irin wannan, dan Allah kar ki ce za ki fita, ki ce za ki. Ko baki tausaya min ba, ki fita a gidan nan ya tausaya wa yarinyar nan kusa da ƙaramar yarinya ce da ke ta saba, da ke ta tashi. Kuma ke kanki kin san ba abin da ne miki.
Ina ruwana da ita? Ni na haife ta? Ko ni na haife ta? Na haƙura da ita a cikin wannan yanayi da nake ciki. Na sallamar da ita. Saboda haka Alhaji, abu na ƙarshe, in har ka cika ɗan halak, ka bani takardata ta saki. Na je can na nemi lahirata.
A Jau, zan tafi, zan yi tafiya. Amma a zauna a haka yadda ake ba zai yiwu ba. Kuma magana alfarma, ina da wani magana ne masu nauyi ƙwaya uku da ke yake so in gaya miki su. Kuma ya kamata in gaya miki daga ni sai ke. A cikin waɗannan magana guda uku da nake so na gaya maki, wannan baki takardar da na yi yana ɗaya daga cikinsu, shaura guda biyu. A cikin wannan guda biyun, dole ne zan tafi, zan ban maki yarinyar nan a hannunki, Husna. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa, Hajo, za ki auri Habu mai gadin gida.
Ko kana zargina da wani abu ne?
Ko ɗaya ba zargi da kawai. Tunanina ne ya bani a cewan kai ne kadai za ka iya riƙe min wannan amanar.
To amma magana ta gaskiya, wallahi ba zan iya riƙe maka amana ba, Alhaji. Gaskiyar lamari.
Kaga. Habu, abin da nake so da kai ka sani. Saki dai na riga na sake ta. Saboda ka kawai na gaya maka kai iya ƙoƙarinka ka riƙe mun amanan nan, ka aure ta, ku yi zaman ku, sai ku zauna lafiya da kai da ita.
Alhaji, gaskiya kai haƙuri Alhaji, wallahi ba zan iya riƙewa ba.
Abu, ka koma ƙauye ka tattaro yaranka, ka haɗa da yariyar nan Husna tawa. Kai zaman ku a cikin gida ka riƙe, ku zama lafiya.
To ai ‘ya'yana duk suna wajen matata, kuma ita ce gatansu, ba ma za ta taɓa yadda in kawo su birni ba.
Lala ina zuwa, Abu, wai ba matarka bace?
Matata ce.
Ba ka ce ta tattaro da ita da yaran duka kawo su nan gidan? Sai ka haɗo da ita da abin. In kun zo sai ku shiga ciki. Ko ka zama ka da matarka da iyalanka a ciki. Eh? Me ne wani abu a ciki? Sai ka sallama su duk gaba ɗaya ka riƙe su kamar don naka ne wanda ka haifa.
Amma Alhaji, da gaske kake fa?
Ƙarya nake maka. Sai ka kafa ka tana jin ƙarya a bakina.
Wannan ba za ki tashi ba ne har yanzu? Wai ba za ki fito ba ne? Mutum ya ta bacci ya ta bacci sai ka ce wata kasa? Wani irin bacci kike ke ko ba za ki makaranta ba ne?
Zan je.
To ki wuce ga breakfast ɗinki can har yayi sanyi biki je kin ci ba. Sai kuma kin makara ki da ki riƙa surutu ki ce an hana ki shiga lecture.
Be an evening star shines down upon you.
Husna, ki haƙuri da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa. Na tabbata wata rana zai zamto labari ne kawai.
Ka daina damun kanka da ni, yaya. Ni abin da yake damuna shine ban san me na yi musu ba. Suka tsane ni. Ba laifin tsaye ba na zaune. Amma kullum sai sun takura mu.
Duk na san ba komai ba ne yake faruwa face duk abubuwan da yake faruwa Anta Amarya ce take kukkullawa. Amma ina nan ina tarkonta. Wallahi sai na kulla mata abin da na tabbata sai ta bar gidan nan.
A'a, kar ka yi haka. Don Allah kar ka yi haka. Kar mu je wani abin ya faru.
Babu ruwanki, ba damuwarki ba ne wannan.
May it be an evening star.
Ciko Maiduguri, Ciko Maiduguri. Alhaji za ka je, zo mu je. Ciko Maiduguri, Ciko Maiduguri. Ciko Maiduguri. Yau mu je Ciko Maiduguri. Ciko ne sura mutum.
Kusa cika.
Sura mutum.
Sauri fa nake.
Sura mutum biyu, sura mutum biyu. Je.
Nawa ne, nawa ne?
2,500 ma mu. Ciko Maiduguri. Sai ta can zabi wata can mu je. Ciko Maiduguri, Alhaji za ka je. Zo mu je Ciko Maiduguri. Motar Maiduguri ce. Na tabbata ta Maiduguri ce. Ko da ku ta cika ku shiga. Nawa ne kuɗin mota? 2,500 ne. Yau ke, a kawai shiga mu je, shiga mu je Ciko Maiduguri.
Ke me ki me ha lafiya? Kin zo kin sa ni a gaba kin yi tagumi yarinya karama da ke menene? Magana fa nake miki kike kallo na.
Wallahi mama, jiya wani mummunan mafarki ne.
Subhanallahi, mafarki kuma? Wani irin mafarki?
Wai ne mafarki muna zaune tare da ƙawarmu Husna a cikin makaranta. Ta fita a guje ta ciccire kayanta.
Subhanallah. Wannan ai mummunan mafarki ne. To Allah ya sa ya zama alheri.
Amin mama.
To ke mai ruwa ya gaya miki cewa wai ke don ubanki da kike so ku je da ki ba mu je muna magana.
Ke ya sunanki? Husna wa? Ko ke fa wannan kina sunanki mai kyau. To ba mu nan wani dan uwanki da za a sa.
Masu suna kenan duka zuwa da
080 38 88 10 4 10 4. Yau.
Wai dan Allah dan annabi malam yaushe motar nan za ta
Kai mai gida ka fiye gaggawa, ka fiye gaggawa. Saura mutum biyu, kai haƙuri mana, ka fiye gaggawa. Yanzu za ta tashi.
Mun haɗu da jaraba Allah mutum ɗaya kace ɗan zuwan wallahi.
Yanzu za ta tashi, direban Gwaska ne amin a awa 3 ma sai ya je kai ka. Ya haƙuri.
Allah malam kawai.
Wai Sani, me yasa kake min haka ne? Tun ɗazu nake ta kiran wayanka amma ka kasa ɗagawa? Wani irin shashanci ne wannan? Kana da matsala fa. Kana ina? A ina kake? To shikenan. Ka tsaya a inda kake. Nan da minti 30 za ka gani yanzu nan. Shiga nan maƙota kamar na ji muryan Widad, ka kira min ita.
To Hajiya.
To dan Allah kai sauri. Ibrahim!
Na'am Hajiya.
Zo mana.
Okay.
Assalamu alaikum Hajiya.
Na ce da Allah ɗan zagaya nan makota, kamar na ji muryan Widad, ka kira min ita.
To.
Ɗazu muka yi lodi baka ba mu koko ba, me yasa kake mana haka?
Ai ba haka ba ne. Iya na aje za a kwakwaye.
Kai mu to wa ka ba a ciki? Wa ka ba?
Ciko ne, ciko ne Maiduguri. Kai dakata. Ban ce ka biya ni ba.
Allah tambaya yake da Allah. To Allah ya sa na sani. Allah ba ku wata ne cikin tashar nan tana sanye da hijabi.
Saboda me?
Ai masu hijabin ne da yawa. Ko wacce ita ce?
Gaya mana gaskiyar lamari. Gaya mana gaskiya.
Allah, wannan kanwata ce. Allah kuma gudu za ta yi, dan Allah ka taimaka mana mu ta.
To yanzu ma da ina zan ganta? Allah ya kara. Ina ga auren dole za ku yi mata. Dole za ta gudu. Oga! Oga, tandina, tandina, oga.
Husna, haba Husna. Ina kuma za ki tafi? Ina za ki je? Kina da wani guri ne da fi gidanku? Husna.
Da Allah malam, wace ce Husna? Ni ban san ka ba.
Dalla malam, me kake a nan? Ku ne kuke zuwa kuna mutane ɗauke ɗauke. Dalla bar nan.
Ina direba?
Gayi can.
Kira mun shi.
Direba, direba! Direba!
Damaturu, Damaturu, Damaturu.
Yau ga shi zuwa.
Direba, da Allah ja mota mu tafi.
Bara nemo cikon.
Maya.
Da Allah shiga mu tafi.
Na zari ki kya bari mota ta cika ba ta cika ba tukuna.
Nawa ne ma kuɗin motar?
2,500.
Sauran mutum nawa ne?
Saura mutum uku har da ke. Sunan ga ki saura biyu kenan.
To ni zan biya kuɗin addana Sai mu tafi kai, amma wannan gaskiya ya koma baya.
A to shikenan.
Wancan mutum sai ka dawo nan.
Ba Allah kuma baya. Ya kuri. Eh ya mai ai kuma baya. Kuma baya. Shiga. Ya dai hajiya.
A mu tafi mana.
To shiga. Rabe.
Eh, oga.
Shiga, shiga, shiga mu tafi.
Samu abin nan.
A ba da cika ba, saura mutum biyu, oga.
Kar ka damu don Allah.
A to ya za ka tafi?
A haba me.
Karɓo ton, karɓo ton.
Allah ya kiyaye hanya.
Karɓo ton, karɓo ton a nan.
Dawo da Allah. Na da sai in balance me ne.
Karɓo nan, karɓo.
Allah ya kiyaye hanya.
Ba da kullum motar.
Oga ya kai ne. Oga ya kai ne, ina ton ɗin ne.
Sai na dawo.
Mun taso yanzu muka tashi. Aha.
Allah sarki uwata Aisha ɗan Kano. Allah ya ji kanki ya maki gafara. Allah ya kyautata makwancinki. Ki yi haƙuri. Ba da son raina nake wannan abun ba. Ba yanda zan yi ne. Allah ya gafarta maki. Annabi ya san da zuwanki.
Ke, wai me yake damun ki ne? Sai ki zo ki zauna, ki shiru ki rinka tunane-tunane, me kike tunani ne ni?
Wallahi mama, Husna ce ta bar gida.
Yanzu sai da su Hajiya suka sa yarinyar nan ta bar gida? Gashi kuma ba wani ne zai je ya nemo ta ba, in dai ba ko Rabi'u ba? To tsaya, ke kuma ina kika je?
Rabi'u ne ya kira ni a waya ya ji ko muna tare da ita. Kuma da na je gidan don in tabbatar da maganan shi, sai na tarar mutanen gidan ma suna ta walwala. Mary ma kallonta take ba ruwanta.
Amma gaskiya sun ci amanar yarinyar nan. Kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. Kin san yadda za a yi yanzu? Tashi za ki yi ki shirya. Ku tafi ko sanarwa ce a je a bayar a gidan rediyo, ko Allah zai sa a ji labarinta. Ya za a kira ki a waya ki katse?
In na ɗaga babu abin da zan amsar da zan iya bashi. Saboda yanzu hankalina ba a kan shi yake ba.
To koma dai shi ne, ai bai kamata ki katse kiran shi ba ko? Yaron nan jiya ba ƙaramin sanyi ya sha a ƙofar gidan nan ba da daddare. Ai ya kamata ki saurara ki ji. Ba fa kyau wulaƙanta mutum fa. Allah ya kyauta.
Direba, da Allah in ka ga shagon da ake sayar da kayan waya, dan Allah ka tsaya, akwai abin da nake son siya.
Ina muke da lokacin da za mu tsaya wani? Ɓata lokacin da muka yi a tasha kuma yanzu mu zo mu ƙara tsayawa. Yamma fa ta riga ta yi da Allah.
Yawwa Hajiya, ga wani guri can yayi?
Yawwa, yayi kuwa. Na
Gaskiya direba ba haka ake ba. Gaskiya ba haka ake ba. Kuma muna da haƙƙi a ko ba haka ba?
In kana da haki ni ba ni da haki, kai da aka yi ma rage a motar? Sanda ka ji kashi ba tsaya ne kai ba, ita ko kuɗin ta bata biya cip cip.
Oh, ba shi labari. Ba shi labari in banda samun waje kuturu da rawan gada, kai kanka ba ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanka ake ji, ni wanka na nake ji. Wanka na nake yi. Kana ji ko idan sauri kake ka ɗau drum mana ya kai ka, ko kuma ka sai taka ka sa direba ya tafi da kai, ko kuma ka ɗau drop kai kaɗai kai kane ka ne. Kai da aka yi maka alfarma, ni fa sit guda na kama fa. Sit guda na siya, wannan ma alfarma na yi mata na ɗora ta, saboda na ganta ita mace ce maimakon su.